Jama'a masu kallo da sauraronmu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan fili namu na lafiyarmu, inda za mu ɗora a inda muka tsaya a wancan mako. Kamar yadda muka saba, muna tare da ƙwararren likitan nan namu na ƙwaƙwalwa, Dr. Abdullahi Shehu, inda zai ci gaba da mana bayani game da lalurar nan ta farfadiya. Muna fata za ku ci gaba da kasancewa da mu.
Yau to ita wato farfadiya, ba ma kewa mutum yana da farfadiya sai ya samu attack ko kuma sai ta buge shi ya fi sau ɗaya sau biyu. Don wani lokacin kowannen mu zai iya samun wani ɗan abu da ya kama da farfadiya sau ɗaya a rayuwarsa. To wannan yawanci ba ma ba da magani a kansa, saboda ba mu san yaushe ne zai sake faruwa ba. Abin da yasa ake ba da magani, ana bayarwa ne saboda a nemi ƙoƙarin danne ta, danne wannan lantarkin da yake bugawa kan mutum, a danne shi haka. Saboda in yi ba a san lokacin da zai faru ba, ba a san kuma yadda zai bayyana a jikin mutum ba, ba a sani ko zai har hana shi shan numfashi ko har ya zo ya kawo rasuwarsa, ko kuma zai faɗa cikin gata, ko kuma ya bi kan titi mota ta buge shi, irin waɗannan abubuwan. So duka su ake nema a tsare. To idan mutum yana samun wa irin waɗannan attack ɗin ba sau ɗaya ba sau biyu ba a shekara, to muna ba da muhimmancin cewa ya kamata a ba su magani. To magunguna alhamdulillah akwai su, kuma akwai su wanda suke da araha sosai a ƙasashen mu akwai su. Wataƙila a nan ba sosai ake amfani da su ba, amma a ƙasashen mu za a yi amfani da su kuma su taimaka mutane a kare rayukan mutane. Kuma gwamnati za ta iya mai da su, za ta iya zama da su suna nan a ƙasa da kowa zai iya samu ya saya, amma dole sai da prescription, dole sai likita ya gama diagnosis, ya gama tabbatar da cewa wannan ciwo na farfadiya ne sannan a ba mutum. Domin a ce da mutum yana farfadiya ba ita ke da shi ba, wannan ma illa ne ga mara lafiya.
To ga mutanen da suke Najeriya yanzu, yaya wani irin magani za su yi amfani da?
Na farko dai a je gun likita, saboda in aka je gun likita, shi likita ya san magungunan da za a iya bayarwa. Akwai ƙwayoyin magani iri-iri da yawa da ake bayarwa na ciwon farfadiya, wanda ke likitocinmu na Najeriya ma su ma sun san da su. Kuma akwai wanda suke a nan a cikin Najeriya a pharmacy ko a ina ne ana iya sayar da su. Iyakaci mutum ya tabbatar ya ga likita wanda ya san ciwon, ya gane ciwon, kuma zai iya ba da maganin da ya kamata. Amma kafin a zo kan magani sai an binciki mutum a gani menene ya kawo wannan ciwo. Wani lokacin in akwai kuɗi ko akwai scan da za a iya hoton ƙwaƙwalwa a duba a gani cewa ko akwai wani ciwo da ya kawo, ya kamata a yi wannan, domin in ba a yi maganin ciwon ba, ƙarshen ta shi maganin farfaɗiyan ba zai daidai ba. Saboda haka shi ma sai an binkita. Sannan akwai sauran abubuwa da likita yake binkita ya tabbatar cewa ya tabbatar da wannan farfaɗiya ita ce farfaɗiya da ya kamata kafin a rubuta magunguna. Sannan kuma irin magungunan da ake bayarwa, kowa da irin wanda ya karɓe shi. Akwai wanda yake ya kamata a ba maza amma bai kamata a ba mata masu haihuwa ba. Akwai wanda ya kamata za a iya ba yara sosai, akwai wanda ba za a iya ba yara sosai ba. Likitoci ya kamata sun san wannan. To in aka samu likitan da ya sani, to maganinsa shine a tabbatar duk maganin da aka rubuta an sha shi, kuma an sha shi ko da yaushe. Ba ciwo ne wanda za a sha magani na wata 1, wata 3, wata 6 ko shekara 1 a ce an gama ba. Yawancin ciwon farfadiya muna cewa mutum ya ta shan magani har sai illa masha Allah. Saboda yau za ka iya tsaye shan magani, a cikin watanni kaɗan ko satanni kaɗan ka sake samun farfadiya, wanda yake bai kamata ba. Saboda koyaushe ka samu akwai danja ɗin watakila zai iya sa ka samu illar rashin lafiyar babba a ciki kuma ya kawo da ajali, Allahu alam. So shi sa ake so a kare. Sannan akwai hukumomi da ake sassaka mutane kamar mu a nan ƙasar Ingila, idan mutum yana da farfadiya, idan ba a ga cewa ya shekara guda baya samun farfadiya ba, ba ma a ƙyale shi tuƙa mota ko ya hau babur, ba zai iya zama ba. To saboda idan wannan suna da hatsari, mutum ya samu farfadiya yana riƙe sitiyari, ai magana ne ba kansa ma zai kashe da wanda suke ciki ba, har na waje ma za a so a kashe su. To saboda haka dole ne mu kula da waɗannan shan magungunan, kuma kada a zamanto cewa an yi wasa da shi har a tsaya ba a ci gaba ba har sai yadda likita ya faɗa ba.
To ana iya warkewa? Saboda wasu na cewa in ma mutum ya kamu da lalurar farfaɗiya, duk maganin da zai sha ba zai warke ba, sai dai a kwantar da cutar.
Eh, akwai waɗanda haka ne ba za a iya warkewa ba, amma ana kwantar da cutar har abada insha Allah. Amma akwai waɗanda in an ga abin da ya kawo ta aka cire shi, Allah yakan kawo sauƙi, ka gani cewa sun daina samun wannan farfaɗiyar shekaru da yawa amma manta da shi. Kuma akwai wanda har ma magani sukan daina sha kuma ba su sake samun matsala ba. So akwai su, amma Dole ne sai likita ya bincika kuma an ba da magungunan da ya kamata ɗan tsawon lokaci, shekaru kaɗan, an tabbatar cewa shi wannan ciwo ya tsaya, an duba kuma cewa babu wani abu da zai kawo shi ya lalata ƙwaƙwalwa. To likita da mara lafiya za su yi magana a gani wani irin hujja ne ake da shi na tsaye da magani.
Kayan maganan cewa idan mutum yana shan magani, likita zai kasance yana sa ido ya gani ko larura tana sauƙi a kafin kamar dai a dai sa ido yana shan magani. Wasu sukan ce idan har ana shan maganin ya kai wani matsayi, mutum yana ɗan tsallake, tunda akan samu lokaci ka daɗe kana shan magani, mutum dai ɗan adam ajazi ne, zai ɗan gaji. Idan mutum ya ɗan kuskure kamar na kwanaki haka, yana ɗan tsallake, yau a sha, gobe ba a sha ba, jibi a sha, gata ba a sha ba, zai iya kamar rusa irin matakan da aka ɗauka na maganin?
Babbar rusa kuwa. Akwai wato matsalin da yake shiga cewa yakan kawo irin wannan a daina shan magani lokaci guda, yakan kawo wato a ciwo farfadiyar attack ɗin ya zamanto in ta dawo sai ta dawo da ƙarfi. Mutum ya zamanto yana samun ta minti kaɗan ya samu wata, minti kaɗan ya samu wata, har ya zamanto ya rasa ƙwaƙwalwarsa, ya suma, ya kuma daɗe ma minti 20, 30 a suma yana ta farfaɗiya. To idan ya samu wannan, in ba a kai shi asibiti an ba shi magunguna ba, Allah yana kawo ajali da wannan lokaci guda. Shine da turanci ake kiran shi status epilepticus, wato farfaɗiyar da ba ta tsayawa da kanta. To akan same ta waɗanda ba sa shan magani ko waɗanda suke shan magani kuma suka daina lokaci guda. Ba mu taɓa ba da shawarar cewa mutum ya daina shan magani lokaci guda ba, saboda ko likita zai tsayar da magani sai an janye shi a hankali a hankali a hankali kafin a tsaya. Idan mutum ya daina lokaci guda, to ya jawo kansa matsala, kuma wanda yake ba so suke kula da kansu ba, su ma ya kamata a kula musu da wannan, ko da yara ko tsofaffi ko kuma wasu wanda yake hankali bai ishe su ba da sauransu. Waɗanda kuma yake abu ne na wadata samun magani, to ya kamata a samu wasu su dinga taimaka musu da waɗannan magungunan domin yadda za su ci abinci su ji lafiya. Wannan magani in ba shi sha shi ba, shi ma ba za su samu lafiya sosai ba, kuma zai iya lalata musu jikinsu, wani lokacin ma ya kawo da ajali cikin wannan farfadiya. Saboda haka ya kamata a agaza a taimaka musu.
Ɗazun ka yi magana game da wasu da za su ringa alakanta wannan larura da hauka. Wani kuma yana gani kamar idan har ma ya ga wani yana fama da cutar, lokacin da ta bige shi, in ya je ya taimaka zai kamu da ita, ko kuma abun kunya ne ma a ga mutum yana fama da wannan cutar. Menene matsayin ilimin likitanci game da waɗannan abubuwa biyu?
To na farko dai abin da na faɗa da shine ciwon nan ba a kama shi, kuma idan ka ga wanda yake yi kasancewa za ka iya taimakawa, ko ka ga mutum ya faɗi yana girgiza, ka juya shi gefe guda, kada ya kwanta a bayansa haka harshen sai faɗa baya ya kasa numfashi, kowannen kai masa watakila Allah zai sa ya rayu, ba zai mutu da wannan farfaɗiyar ba. To kowannen taimakon ka yi, ka ceci rai. To mutum ya tsallake ya wuce, to Allah ma zai iya tambayarsa me yasa bai taimaka ba. Saboda a gaskiya abu ne da yake mai sauƙi da kowa zai yi, ka janye mutum ko ka janye abubuwa da suke kusa da mutum, ko wani abu da zai yanke jikinsa ko zai fasa jikinsa, kwalba, glass ne, tebur ne da zai fasa kansa, a taimaka masa. Mutum yana ta girgiza na, a ɗauki wani abu mai ɗan laushi a saka inda ba zai dinga buga kansa a jikin ƙasa ba da sauransu. Amma ba a daddanne shi a ɗaɗɗaure shi haka a hana shi wannan ba, saboda wannan zai kawo masa illa. Ya ka ce kawai a janye wasu abubuwa da za su zamanto danja gare shi, sannan kuma a tabbatar cewa harshensa bai faɗa baya ba, a karkata da shi gefe guda har lokacin da kun an samu likita zai ba da magani, fine, a samu, ba a samu ba a jira lokacin da Allah zai sa ta sauƙi, sannan a samu yadda za a yi a ƙoƙari a ga yadda za a ɗauke su a kai su asibiti, domin idan mutum ya ci gaba da yi ko da yaushe to har zai kawo ga illa ɗin sosai. To wasu daga ciki mutane sukan cewa wai wannan ciwo ba ciwo ba ne, na wasu abubuwa ne su kawo shi, ko aljanu ko wasu abubuwa ko menene. To mu dai na san a likitance akwai abubuwan da muka tabbatar suna kawo farfadiya. Zancen aljanu sukan kawo wasu abubuwa wanda ke suna kamanta da farfadiya, wannan dole ne a ce akwai su, saboda a hadis ma an yi zancen su. Akwai inda hadis din Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ya ba da addu'o'i da za a yi wa mutane. To idan mutum ya kware a tunaninsa a kuma karancensa na farfadiya, in an ga irin waɗannan, mu muna gane waɗanne ne irin farfadiyar da muke magana da kuma waɗanne ne irin farfadiyar da za a ce za a yi maganin aljanu ko wani abu zai aiki a kansu. Wannan muna ba da shawara. Kuma ko a ina a duniya akwai su irin su waɗannan, ba lallai sai mutane mai ke karɓa ba. To amma A zauna a kai a ce duk gaba ɗaya aljani ne yake kawo shi, ba za a nemi maganin likita ba, babban kuskure ne wanda yake kawo illa kuma yake kawo mutum ya rasa ransa wanda yake da shi.
Menene matsayin maganin gargajiya? Akan warke idan aka sha maganin gargajiya?
To Allahu alam, ba zan ce maganin gargajiya ba shi da amfani ba. Addu'a definitely tana da amfani, kuma ko a ina mutum yake ne musulmi zai tabbaci addu'a ba ta da amfani ba. Sauran magunguna da ake bayarwa, zan baka misali cewa shi kansa maganin bature akwai da aka samo su daga itatuwa da aka gani sun yi amfani, daga baya kuma aka tace abin da ake amfani da shi ake bayarwa da shi as magani. To duk girgirin turanci kafin kuma daga baya a zo a yi su daga kawai a laboratory a girgire su a yi su, duk an yi wannan. Saboda ba zan ce magungunan gargajiya na itatuwa ba su da bana, to amma kamar su magani na turanci da muke amfani da su, magunguna ne da wato ake yin research a kansu, ake binciken su. In an tace abin da yake da amfani, za kuma a tabbatar cewa an san illarsa, an san amfaninsa, an san me illarsa da yake yi, kuma an san me ƙarfinsa da za a ba mutum. To shi maganin gargajiya yawanci mutane ba su sani ba, ba zan ce duka ba shi. Akwai wanda za a ce ka sha iya shanka, wanda za a ce ka ci iya cinka ko ki ci iya cinki. So duk waɗannan ba zan iya gaba ɗaya in ce duka gaskiya daidai ne. Saboda haka ba ni da wannan ilimin kuma ba ni da wannan hujjar da zan ce gashi ya kamata a dogara ga su ko kuma ce bai kamata a dogara ga su. Amma idan har mutum an tabbatar yana farfadiya, dan Allah dan Annabi a kai shi gun likita, duk likita wanda ya san ciwon ya gane cewa aiki ne na wanda maganin likita zai amfani, a bada wannan ko za a haɗa da addu'a. Shi ba shan magani ai addu'a ne, tunda Allah ya ce shi yake warkar da mutum.
To a ƙarshe muna so a ƙara mana wasu shawarwarin da za a bayar. Menene shawarwarin da za a ƙara a kai?
To alhamdulillah, shawarorin da zan bayar kaɗan ne. Na farko, na riga na faɗi cewa shi wannan ciwo idan an tunanin cewa watakila ya kama mutum, to dan Allah ji gun likita gani, ko yaro ko babba. Idan likita bai sani ba kuma, shi ko ita za ta tura gun wani ƙwararre wanda ya san ciwon domin ya gano cewa wannan ciwon akwai shi ko babu, domin a bada magani. 70% ga waɗanda suke da wannan ciwon, in sha Allah suna shan magani za su samu sauƙin ciwon nan, da ko da da ƙwayar magani haka iri guda ɗaya kawai za a ba su. Wasu kuma suna buƙatar iri guda biyu, wasu iri uku da sauransu. To ciwon nan idan ba a yi maganinsa ba yana kisa yaro da babba. Saboda haka gane shi da la'akari da shi da kula da mai shi ya zamanto dole a kanmu mu taimaka musu. Ba ciwo ne kuma wanda ake ɗauka ba, saboda haka dan Allah kada a kyame su. Ba ciwo ne da za a ce mutum a danne shi a gida a ce iskokai ne kaɗai ba, wanda suke iskokai ne an san su, ana gane su, kuma za a yi likita zai iya binkita ce wannan ba area mu ba ne. To mu a shi mara lafiya ya kamata su tabbatar in dai suna da hankalinsu, ba yara ba ne ko abin da suna shan magani daidai yadda ya kamata, kuma kada a yi fashi kuma kada a tsallake. Wanda suke da ikon sai musu magani, dan Allah kada su fasa, ko na sadaka ne ko na taimako ne, kada a fasa. Sadaka tijari ne, taimakon al'umma annabi ne wanda ba zai iya ba. Wanda suke da hukuncin cewa su za su iya kawo magunguna ƙasa, su dinga kawo magunguna ƙasa domin a dinga samun sauƙi, gwamnati tana rage kuɗinsu domin mutane su dinga samu suna saya. In baka misali cewa yanzu kamar a nan ƙasar Ingila, duk wanda yake da ciwon farfaɗiya, kamar wanda yake da ciwon shuga ko wani abu, maganinsa ma baya saya, baya sa kuɗi ya saya. Saboda an san cewa daidai yadda jikinsa zai buƙaci abinci, hakan jikinsa yake buƙatar wannan maganin, kuma ba a san yaushe zai tsaya ba. To saboda haka yanda buƙaci, yanda abinci yake da amfani, haka magani yake da amfani, ya kamata a ba su kyauta. To ban ce Najeriya za ta iya ba da kyauta ba, amma za a iya saukar da su, kuma za a iya shigo da magunguna, kuma a tabbatar maganin da ake sayarwa da su ga su masu sayarwa da masu saya da masu shigo da su, su tabbatar dan Allah da Annabi sun shigo da maganin da yake na ƙwarai ne, ba fake ba, wani wanda yake na jibo ba. Na huɗu, abin da nake so a gane shine ciwo ne da ya kamata duk ƙasa su ɗauka su runguma, su yi amfani da ilimin da Allah ya ba su, a san yadda aka yi aka taimaka su.
Jama'a, lokaci ya sake halinsa, a nan za mu dasa aya, kuma muna fata duk abin da muka saurara yau zai kasance mai amfani gare mu. Don Allah kar a manta a ci gaba da sharing, ana liking, ana subscribing, kuma duk mai tambaya kar a manta a ci gaba da aiko mana tambayoyinku. Muna fata za a ci gaba da kasancewa da mu.